Sauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa ana fargabar gujewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi a Lebanon bayan da Isra'ila da Hezbollah suka kai wa juna hare-hare a jiya Litinin. An shiga kwana na biyar ana gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati a ƙasar Georgia. A Najeriya, 'yan majalisa daga arewacin ƙasar sun tsaya kai da fata wurin yin watsi da sabuwar ƙudurin dokar harajin ƙasar, inda akasarinsu ke cewa akwai buƙatar a sake lale.
Ba mu yadda da wannan bil din ba. Akwai kuduri masu wanda suke da kamanniceciya da wannan, wanda ya ɗauka shekara 10, waɗansu shekara 5 ana muhawara a kansa, amma ya za a kawo mana kuduri a cikin kwana ɗaya, biyu, uku a ce mu shi?
Hankali ya fara karkata kan ƙasar Ghana a yayin da ya rage 'yan kwanaki kaɗan a fafata a zaɓen shugaban ƙasa, inda zaɓen ya fara raba kan 'yan ƙasar.
A cikin zangonnin mu yanzu haka ma abin ya zo kaman an rabu. Eh, don in kawai shekarun baya NDC na da ƙarfi a cikin zango, amma tun da ba mai kuma fito shi ma ya fara samun hankulan mutane, ya bar wajen ma zangon nan ma an raba kawunan mutane isa.
And family members of some government officials. This has drawn global attention to the country's politics.
To muna kuma ɗauke da rahoto na musamman kan halin da al'ummar Tudun Biri ke ciki shekara guda bayan harin da aka kai a yankin. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Akwai fargabar cewa yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a Lebanon na iya rugujewa bayan da Isra'ila da Hezbollah suka kaddamar da hare-hare kan juna a jiya Litinin.
Israel's military says it has hit Hezbollah targets, including rocket launchers.
Wakilin BBC ya ce sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari ne kan wuraren Hezbollah a sassa daban-daban na Lebanon bayan ƙungiyar ta kai hari kan wani sansanin dakarunta. Yayin da ita kuma Hezbollah ta ce ta kai hari ne bayan Isra'ila ta keta sharuɗan yarjejeniyar. A cewar ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon dai, har-haren da Isra'ila ta kai a wasu ƙauyuka biyu sun kashe aƙalla mutum tara. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya ce zai daƙile shirin saye kamfanin sarrafa karafa na Amurka wato US Steel da kamfanin Nippon Steel na ƙasar Japan zai yi a lokacin da ya hau mulki. Wani sako da ya wallafa a dandalin sada zumunta na Truth Social, Mr. Trump ya ce ya baya goyon bayan yunkurin sayar da kamfanin na US Steel ga wani kamfani daga ƙasashen waje. Ya ce zai amfani da tallafin haraji don tabbatar da cewa kamfanin ya tsaya da kafarsa. A watan Disambar bara ne dai Nippon, wanda shine kamfanin sarrafa karafa mafi girma na huɗu a duniya, ya ci mai yarjejeniyar sayan kamfanin US Steel akan farashin dala biliyan 15. A yau ne sabon shugaban cibiyar tsaron intanet na Burtaniya zai gargaɗi kan hatsarin da ke tattare da kutsen intanet da ake samu daga ƙasashen waje da kuma ƙungiyoyi masu aikata laifuka. A jawabinsa na farko tun bayan karɓar aikin, Richard Horne zai buƙaci ƙungiyoyi da kuma hukumomi da su ƙara ƙaimi wajen kare kansu. Hukumar da Mr. Horne ke jagoranta wato NSCS ta ce yawan hare-haren intanet da aka kai a Burtaniya sun ninka har sau uku a cikin shekarar da ta gabata. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ne aka shiga kwana na biyar ana gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnati a ƙasar Georgia. 'Yan sanda sun sake yin amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan zafi domin tarwatsa jama'a da suka fito kan titunan Tbilisi. Masu zanga-zangar da yana zargin jam'iyyar da ke mulki da tafka magudin zaɓe da kuma cin amanar 'yan ƙasan kan burinsu na shiga ƙungiyar Tarayyar Turai. Shugabar ƙasar Salome Zurabishvili ta bayyana zanga-zangar a matsayin yunkuri na tayar da ƙayar baya. Firaministan Birtaniya ya dage kan cewa ba lalle ba ne Birtaniya ta zaɓi tsakanin kusanci da Amurka ko Tarayyar Turai ba bayan Donald Trump ya hau kan karagar mulki. A wani jawabi da ya a birnin London, Keir Starmer ya ce yana da matuƙar muhimmanci gwamnatinsa ta yi aiki tare da ƙawayen nata biyu.
The idea that we must choose between
Starmer ya ce batun cewa dole ne mu zaɓa tsakanin abokanmu, cewa muna tare da Amurka ko kuma Turai, ba daidai ba ne, ba zan taɓa amincewa da haka ba. Akwai dai raɗe-raɗin cewa Mr. Trump zai ƙaddamar da wani yaƙin kasuwanci da Tarayyar Turai tare kuma da rage goyon bayan da ake baiwa Ukraine, lamarin da zai iya sa Burtaniya a tsaka mai wuya. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma zamu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake fargabar rugujewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi a Lebanon bayan da Isra'ila da Hezbollah suka kai wa juna hare-hare a jiya Litinin. Bangarorin biyu dai duka sun ce sun kai harin ramuwar gayya ne saboda karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka yi. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce hare-haren da Isra'ila ta kai kan wasu ƙauyuka biyu sun kashe aƙalla mutum tara. Isra'ila kuma ta ce ta kai hari ne kan makaman roka da kuma wasu wurare na ƙungiyar Hezbollah a matsayin martani ga kan harin da aka kai a wani sansanin sojinta. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron Isra'ila ta ce ta kai har-hare ne kan muhimman wurare na Hezbollah a sassan Lebanon a matsayin martani ga saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta. Hezbollah ma ta ce harin martani ne ta kai bayan Isra'ila ta saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta, kuma harin gargaɗi ne ta kai kan sansanin sojin Isra'ila. Isra'ila ta ce babu wanda ya ji ciwo a harin da Hezbollah ta kai mata. Tun amincewa da yarjejeniyar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasarsa za ta yi gaggawar kai hari muddin Hezbollah ta saba yarjejeniyar. Hararen ɓangarorin biyu dai alamu ne na rugujewar yarjejeniyar tsagaita wuta da suka amince, da nufin kawo ƙarshen rikicin na fiye da shekara tsakanin Isra'ila da Hezbollah. A makon da ya gabata, Amurka da Faransa suka ce yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen rikicin a Lebanon da kuma kare Isra'ila daga barazanar Hezbollah. Ƙarƙashin yarjejeniyar, an ba Hezbollah kwana 60 ta janye dakarunta a kudancin Lebanon. Haka ma Isra'ila za ta janye a yankin a tsawon lokacin.
Na gaida Awal Ahmad Janyau da wannan rahoto. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda bisa ga dukkan alamu 'yan majalisa daga shiyar Arewa sun amsa kiraye-kirayen da gwamnoninsu da sarakuna da kuma malaman addini suka yi musu. Wannan dai na zuwa ne bayan cimma matsaya da ɓangaren 'yan majalisar dattawan arewacin Najeriya ya yi kan kin amincewa da sabuwar dokan haraji da shugaban Najeriya ya gabatar, wanda a makon jiya ya tsallake karatu na biyu a majalisar. A majalisar wakilai ma kudirin ya fuskanci irin wannan koma bayan na dakatar da sauraron sa. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage.
Zauren 'yan majalisun dattawan Najeriya da suka fito daga arewaci ya gudanar da taruka ne guda biyu a jiya a matakai daban-daban, kuma duka waɗanda suka shafi lamarin sabuwar doka harajin kuɗi. Tun da safiyar jiya, sanatocin jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar suka yi nasu taron, sannan da yammaci zauren sanatocin arewacin Najeriya suka gudanar da nasu. Duka zaurukan biyu sun ɗauki mataki ne iri ɗaya na neman a dakatar da sauraron wannan ƙudiri a majalisar dattawan, wanda ya tsallake karatu na biyu kuma aka miƙa shi gaban kwamitin kuɗi na majalisar domin sauraron bayanai daga ƙwararru. Sanata Buba Umar Shehu ɗan majalisar dattawan Najeriya ne daga jihar Bauchi. Ya ce suna iya ƙoƙarinsu ne domin kare muradan mutanen da suke wakilta.
Wannan abun yana nan a dukunkune, fahimtarsa na da wahala. Yana buƙatar masana masu zurfin tunani, masu zurfin ilimi akan wanda ke da ilimin haraji, su dubi wannan takardun. Ba mu muka fara cewa ba mu yarda da wannan ba. Gwamnoninmu na arewacin Najeriya da sarakunanmu aka yi mitin.
Wani zai ce to ko yadda mutane suke ta magana a kai ne ya ba ku tsoro kuka ce a janye wannan abu?
Dama can mutanen suna faɗan abin da mu muke kai. Ba mu yarda da wannan bil ɗin ba. Akwai ƙuduri masu wanda suke da kamanniceciya da wannan, wanda ya ɗauka shekara 10, waɗansu shekara 5 ana muhawara a kansa. Amma ya za a kawo mana ƙuduri a cikin kwana ɗaya, biyu, uku a ce mu abin da shi?
To da kuka ce a dakatar kenan, a nan gaba kenan za a dawo da shi a ci gaba da tattaunawa, ko kuma yaya abin yake?
Eh, to abin da muke cewa a yanzu, dole a dakatar da shi. Kuma dole a inda in ma suke cewa sai an dawo da shi, to wajejen da ake tsoron abin da zai shafi jihohi, kamar abin da ya shafi abin da ke kira derivation, dole sai an cire shi.
Wani zai ce ga kuku 'yan jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa, amma kun juya wannan ƙudiri baya.
Ba maganan wai ba harkar jam'iyya ce kaɗai ba, wannan harka ce ta ƙasa, harka ce ta al'umma. Al'umma ne suka zaɓe mu, kuma muna wakiltansu.
Tun da fari, majalisar wakilan ƙasar ita ma ta ɗauki irin wannan mataki na dakatar da sauraron duk wani abu da ke da alaƙa da wannan ƙudiri. Honorable Muhammad Bello Shehu Fage ya yi ƙarin haske kan matakin da suka ɗauka.
To ni a iya fahimta ta ba wani abu yasa aka ɗage ba face pressure daga ɓangaren mu 'yan majalisa da muke adawa da abun, da yawun talakawan da muke wakilta, da kuma su kansu daga ƙasa, da pressure da ake samu daga wajen al'umma na gari, musamman limamanmu, yadda suka ɗauki abin nan ake maganganu a kan shi. Masana mu dai a namu ɓangaren mun gamsu cewa abin nan ba alheri ba ne ba, musamman mu daga yankin da muka fito. To mu dama ba cewa muka yi dokan nan kada a zo a ce a tattauna ta ba, amma abin da muke nema shine.
A tsaya dai tukuna farko a nutsu, saurin me ake?
Anya ba matsin lamba kuka sha daga waɗanda kuke wakilta ba kuka jawo haka, tunda da an ya tsallake karatu na biyu?
To ai shi ma karatu na farkon da aka kashi sata hanya aka dalili shine kawai an ka abu mu da muke nan a zauren majalisa a da aka yi abin nan mun ce ba ma buƙata mafi yawa, amma shi wanda yake jagorantar majalisa a ranar ya buga sanda ya ce an ji ya wuce, ya tsallake karatu na biyu.
Da wannan mataki dai za a iya cewa kiran da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi na 'yan majalisar yankin su watsi da kudirin ya samu karbuwa. Ko da yake har yanzu akwai wasu tsirarin 'yan majalisu da ke goyon bayan kudirin, sai dai waɗanda suke adawa da shi sun fi yawa. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To sai dai wasu masu sharhi a yankin na arewacin Najeriya na ganin an yi wa ƙudurin dokar harajin gurguwar fahimta.
Duk wanda ya karanta wannan bil zai ga cewan zaman da ake a yanzu shine zaman kashin dankali. Wannan sabon ƙuduri da aka kawo ya nuna cewan duk jiha abin da ta fitar, wannan haraji na VAT da aka karɓa daga wannan jiha, to idan aka buga lissafi a federal za a cire na wannan jiha a maida mata da shi. Inda aka samu wannan kuɗi aka caji wannan VAT, to wannan jihar tana da kaso mai tsoka akan wannan haraji da aka cire.
To sai ku biyo mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. To gaba a shirin da za mu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu nufi ƙasar Ghana inda hankali ya karkata kan zaɓen shugaban ƙasar da ke nan tafe. 'Yan takara 12 ne da ke fafatawa a zaɓen neman shugabancin ƙasar na shekara ta 2024 domin maye gurbin shugaba Nana Akufo Addo wanda ke kammala wa'adinsa na biyu. Ana dai kallon fafatawar za ta fi zafi ne tsakanin tsohon shugaban ƙasar wato John Dramani Mahama na jam'iyyar adawa ta NDC da mataimakin shugaba mai ci Mahamudu Bawumia na jam'iyyar NPP. To sai dai ana kallon wasu 'yan takarar na iya ba da mamaki. Ga rahoton da Usman Minjibir ya aiko mana daga birnin Accra.
Yanzu haka mutum 12 ne da ke takarar neman kujerar shugabancin ƙasar ta Ghana bayan rasuwar 'yar takarar ta 13 wadda ta kasance ɗaya daga cikin mata biyun da ke takarar. To sai dai an fi ganin takara tsakanin tsohon shugaban ƙasar John Dramani Mahama na NDC da mataimakin shugaba mai barin gado Mahamudu Bawumia na NPP za ta fi ɗaukar hankali, kamar yadda Malam Musa Abdulmajid, masanin kimiyyar siyasa a Accra, yake hasashe.
Su ne manyan jam'iyyoyin da kowa ya taba mulki, sai sa lokaci ne za a fafata. NDC kuma shine John Mahama ya taba mulki zai komo, misali ne kamar na Trump. Wannan kuma shi ne mataimakin shugaban kasa ne na yanzu a mai ci, shi kuma zama kamar Kamala Harris ne.
Kwamawar 'yan takarar guda biyu waɗanda suka fito daga yanki guda na ƙasar ta janyo rarrabuwar kai tsakanin 'yan arewacin Ghana, sannan ta rikita tunanin masana dangane da hasashen jam'iyyar da za ta yi nasara a zaɓen, kamar yadda Malam Bello ɗan Rakiya, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Ghana, ya shaida min.
Wannan kuma bari tsakani a cikin zangonnin mu yanzu haka ma abin ya zo kaman an rabu. Eh, don mun kawai shekarun baya NDC na da ƙarfi a cikin zango. Amma tun da ba mai kuma ya fito shi ma ya fara samun hankulan mutane, ya bari wajen ma zangon nan ma an raba kawunan mutane sa. Amma idan muka je kan abin da ake cewa opinion polls.
Wato ƙuri'ar jin ra'ayin mutane.
Aha, shi akwai wani organization da ake kiran Global Info Analytics na Mussa Dankwah. Ina nunawa kamar NDC za ta ci nasara. Sannan muka samu wani Dr. Smart, shi ma kan nashi research da shi ma ya binciken da shi ya yi, yana nunawa kamar an je second round.
Sai dai masanan sun ce yayin da kallo ya koma ga 'yan takarar guda biyu na jam'iyya mai hamayya da mai mulki, akwai wasu 'yan takarar guda biyu na independent da ka iya bayar da mamaki.
Akwai independent candidate ɗaya, shi matasa ne, Nana Kwame Bediako. Shi ya zo a kaga da yawa suna gwada kamar su sun gaji da mulkin NDC da NPP don duka sun zauna kan mulki, amma rayuwar mutane da lamarin garin ba samu wani tsakiyan kirki ko wani important impact ba.
Kana tunanin hakan zai rage wa jam'iyya mai mulki da ta adawa ƙarfi kenan?
Babban batun da zai taka rawa a zaɓen na Ghana na wannan shekara bai wuce batun tattalin arziki ba da ƙasar a yanzu haka take fama da shi, in ji Malam Musa Abdulmajid.
To, batutuwan dai da za su yi tasiri game da yaƙin zaɓe mu na yanzu shine suna da yawa. To, amma wanda ke gaba ciki shine batun rashin aiki, shine unemployment, kiwon lafiyar mu, batun tsadar rayuwa da kuma batun hawan farashi, batun hanyoyinmu da walurka ke bi, shi ma zai yi tasiri ƙwarai. To, amma ni wanda nake gama yana gaba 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 ƙwarai shine batun karin farashin kaya.
Yau haka da zan wuce ina ga mutane cikin lori na shiga duka, kana ga mutane na hayaniya kan wannan, kamar sun je sun sai kaya shekaran jiya, yau ya karu.
A jiya Litinin ne dai aka gudanar da zaɓen wuri, inda jami'an tsaro da sauran ma'aikata masu aiki na musamman suka kada ƙuri'unsu gabanin zaɓen na gama gari na ranar Asabar. Usman Minjibir, sashen Hausa na BBC, daga Accra, Ghana.
To yanzu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.